بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم يا ربنا نعوذ بك من علم لا ينفع، وقلب لا يخشع، وعين لا تدمع، وعبادة لا ترفع، ودعاء لا يستجاب. اللهم يا ربنا إذا أعطيتنا علما أو مالا أو منصبا فلا تأخذ سعادتنا، فلا تجعلنا نصاب بالغرور إذا نجحنا ولا باليأس إذا فشلنا، بل علمنا دائما أن الفشل طريق إلى النجاح. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد.
ومن أسمائه تعالى الهادي.
Yana daga
وهو بمعنى توفيق الله من أراد من عباده.
Yawa ce min asma'ihi ta'ala, daga cikin suna Ubangiji madaukakin sarki akwai alhadi. Fassararsa shine tawfiqin lahi, gamdakatar ɗin Ubangiji liman arada, ga wanda ya so, min ibadihi, daga bayinsa. Shine ma'anar hadi, tawfiqul lahi liman arada min ibadihi. Saboda ita hidayar daman bice zai fassara su, akwai hidayatu ilhamin, akwai hidayatu irshadin. To ta ilhamin ita ce ta Allah, shine tawfiqul lahi liman arada min ibadihi. In ya so sai ya sa masa, sai ya karɓa, sai ya yadda, sai ya imani. To ne ita ce hidaya ta Ubangiji. Sai ce wa bi ma'anar dilalati wa du'a. To wannan ko shi ake gaya wa wannan Allah, shi kuma a dilala shiryawa da kuma kira a jawo hankali, shine hidayatu irshadin, wanda annabawa suke alaihi salatu wassalam, sannan kuma magadansu malamai suke dora a bayansu alaihi salatu wassalam. To ma'anar ta biyu ne, na wajen Ubangiji tawfiki ne, na wajen mutum kuma kira da nusarwa shikenan.
قال الله تعالى: والله يدعو إلى دار السلام ويهدي من يشاء إلى صراط مستقيم.
Allah maɗaukakin sarki ya ce la daris salami man yasha'u ila siratin mustaqim, shine man yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim.
أصل الجميع من الميل،
Duk asalinsa ga baki ɗaya min almaili zuwa karkata ne.
وقيل من تقديم، وقيل من التقديم،
An samu saɓani. Bismillah je. A'a, mu je.
وقيل من التقديم، وقيل في تفسير إنه يا طاهر يا هادي.
Ya hadi. Ya ce daga cikin tafsirinsa kalmar ɗahe shine inna ya Ɗahiru, ya tsatsarka, ya hadi, ya mai shiryawa.
يعني النبي صلى الله عليه وسلم.
Nabiya yana nufin Annabi sallallahu alaihi wasallam.
وقال تعالى له: وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم.
Allah maɗaukin sarki ya ce da shi innaka latahdi ila siratin mustaqim. Wannan shine na hidayatu irshadi. Allah yana ke shiryawa zuwa tafarki madaidaici, ya nusar ija hankali, iya aikinsa kenan. Amma na Ubangiji shi na ilhama ne, sai cusa mutum ya karɓa.
وقال فيه:
Ya faɗa a cikin sha'aninsa
وداعيا إلى الله بإذنه.
bi iznihi za'iyan ila Allah bi izni, mai kira zuwa ga Ubangiji bi iznihi, da izinin Ubangiji din.
فالله تعالى مختص
Ma'anar awwali, Allah madaukin sarki shine yake banta da ma'anar farko, shine tawfiqullahi liman arada min ibadihi.
بالأول.
Wannan na Allah ne, sa abin a karɓa zuciya ta yadda na Allah ne, shine hidaya ta ilhami.
قال الله تعالى: إنك لا تهدي من أحببت لا يهدي من يشاء.
Allah madaukin sarki ya ce man ahbabta, kaga ga Annabi alaihi salam ba la tahdi man ahbabta, ba ka shiryar da wanda ka so, ko me za ka yi ba za ka iya shiryar da ka so ba, wai ya yadda ya karɓa. Walakin da la yahdi man yasha, Allah shine ke shiryar da wanda ya so, ko me za a yi, wanda sai dai iyakacin Annabi sai ya ce a yi, ya nusar ya haska, shikenan. Amma zuciya ta karɓa a yadda, wannan sai dai Ubangiji subhanahu wataala. Shi yasa nan da ya ce innaka latahdi ila siratin mustaqim, yana nufin shiryarwa, kana shirya zuwa tafarki madaidaici, amma ba ka sa a karɓa ba. Wannan kuma Ubangiji ce naka la tahdi man ahbabta, Baka shirye da wanda ka so shiryarwa ta ya karɓa ya imani, walakin Allah yahdi man yasha. Allah shi yake shirye wanda ya so ya sa masa imani a zuciyarsa ya karɓa.
Wa bi ma'anar dalalati
Yutlaqu ala ghairihi ta'ala. In ya zo da ma'anar dalala, nusarwa da shirewa, ana sakin sa ne ga zuwa wani Allah. Ana sa wani Allah sai a faɗe shi kawai, wannan hadi kenan.
Min asma'ihi ta'ala al-mu'minu.
Daga cikin sunayensa maɗaukin sarki akwai al-muminu.
Al-muhaiminu.
Al-muminu, al-muhaiminu.
Qila huma
bi ma'anan wahidin. Aka ce duk ma'anarsa ɗaya, da mumin da muhaiminu ma'anarsa ɗaya wata faɗar.
Ma'anar mu'minu fi haqqihi ta'ala musaddiqu
Eh, wa'adahu ibadahu. Ma'anar mumina a cikin haƙƙin Allah maɗaukin sarki al-musaddiqu wa'adahu ibadahu, wanda yake cika wa bayansa alƙawarinsa. In yi musu alƙawari zai yi kaza, to zai cika, zai musu.
Wal musaddiqu
Qawluhu al-haq, bai cika wato manzancensa na gaskiya, sai ya tabbatar da shi, in ya ce zai yi sai ya yi.
Wal musaddiqu li ibadihi al-mu'minina.
Muminina, Mai gaskata wa bayansa muminai, wa rusulihi, da kuma manzanninsa.
Wa qila al-muhayy
Huwa hidu nafsahu, shine mai kadaita kansa.
Qila al-mu'minu ibadahu bid-dunya
min zulmihi, shine wanda ya tsarkaka gaburan zaluntar bayansa a duniya. Shine ma'anar muminu, ya tsarkaka a can zai zalunci bayansa a duniya, ba zai zalunci kowa ba.
Wal mu'minina
Fil akhirati min azabihi, kuma ya tsarkaka akan yi wa mu'mini azaba a lahira. Shine ma'anar muminu.
Wa qila al-muhaiminu ma'anar aminu.
Wata faɗa aka ce muhaiminu ma'anarsa al'amini, amintacce.
Al-musaggaru.
Ya musaggaru minhu.
Faqulilat alhamzatu ha'an.
To ana kuma sai masu an koma wajen masu sarhu, ya ce musaggarun minhu, wato musaggar ne, wato kamar mumini ne aka kuma mai da shi kankani. Sai malamai sun ce ba a wa sunan Allah tasgiri, saboda shi tasgiri yana zuwa don kaskantarwa da wulakantarwa, yana zuwa don girmamawa. To da haka sai aka ce kar a yi wa na Allah, don ba a sani ba me wannan tasgirin yake nufi, kar a yi wa Allah wulakanci. Naka ba a saggara sunan Ubangiji. Sai ce kule wata hamzatu ha'an, wai alhamzar aka juye aka mai da ita ha babba. Mu minu, sai a ce mu'aiminu, mu'aiminu da wannan hamzar, sai aka cire hamza aka mai da ita ha babba, ce muhaiminu. Shine wanda yake kule wata hamzatu ha'an. Kamar araka sai ce haraka, ana faɗa wannan shine me kuke ce masa ne, ta'awidi, ta'awid wajen malaman sarfu.
وقد قيل إن قولهم في الدعاء آمين.
Amin. Haka ce kuma wai faɗarsa a cikin addu'a in an yi a ce amin ɗin nan.
إنه اسم من الأسماء
Min asma Allah ta'ala, suna ne daga sunayen Ubangiji maɗaukakin sarki.
ومعناه معنى المؤمنين.
Ma'anarsa ma almuminu, shine muminu dai mai gaskata alkawarinsa. Wata wadda aka ce almuhaiminu bi Shahidi wal hafizi, shahidi mahalarci, wal hafizi ko mai kiyayewa.
بمعنى شاهد. والنبي صلى الله عليه وسلم أمين.
Wa muhaiminun, annabi mai tsira da wancan aminun ne, wa muhaiminun wa muminun wa muminun.
وقد
Amma can wannan amin da aka ce min asma'illahi, sun ce suna da ja malamai. A sunan Allah babu mabuni, duk sunan Allah mu'arabai ne, shi ko amin mabuni ne, suka ce saudaka ba su yadda ba. Kawai wata kalma ce ta addu'a, shi kenan kawai.
قد سماه الله تعالى أمينا.
Allah maɗaukin sarki ya ambace shi aminu.
فقال
Faɗa'in sama amin. Ya sama amin.
وكان صلى الله عليه وسلم يعرف بالأمين.
Annabi mai tsira da wancin Allah ya zama ana saninsa kuma ya shuhura bil amini da al'amin.
وشهر به
Qabla nubuwa wa ba'daha, ya shahara da wannan sunan kafin annabta da ko bayan annabta.
وسماه العباس في شعره
Abbas ya ambaci a cikin waƙarsa Muhaimina fi ƙauli su matawa baitukal muhaiminu min hindafa alya a tata hannu duku. Wace wannan almuhaiminu din ne shi ce baituka, wannan daraja ka yake nufi, ta ƙunshi ya kai kai almuhaimin, ya samu asali ne daga hindafa alya tata hannu duku, duk wani abu maɗaukaki a ƙarƙashin ta yake.
قيل المراد
Ya ayyuhal muhaimin, ya ce watakila abin da ake nufi ya ayyuhal muhaiminu.
قاله
Utubiyu wato sai maza ya zara kansa, cire kansa, ya ce ƙala kutubi, saboda ya san masu nahu za su yi suka. Bayan za zo da ya ayyuha kuma a zo almuhaimin a sa masa alif da lami, sai ce ƙala kutubi, ya zara kansa. Wal imamu Abul Qasim al-Qushairi duk su suka faɗa, duk ya wanke kansa, ba maganarsa ba ce. Eh, ko da masana loga da lahawu sun zo sun yi suka, to shi magana waɗansu ya faɗa. Masu ilimi kenan, subhanallah.
وقال تعالى
Madaukakin sarki ya ce
يؤمن بالله ويؤمن
lil mu'minina, eh, shi kenan.
أي يصدق.
Yana gaskatawa.
قال صلى الله عليه وسلم أنا
Ana amanatu li ashabi, ana amanatu li ashabi, eh, ni aminci ne da kariya ga sahabbaina.
فهذا معنى المؤمن.
Shine ma'anar mu'mini din. Hadisi ne shi amanatu li ashabi, su kuma sabansa amanatu li ummati, in suka wuce kuma al'umma sai abin da Allah yi.
ومن أسمائه تعالى القدوس.
To, yumini billahi wa yumini lil mu'minina, ko al-imanu sha ce billahi, to amma wani guri kuma lil mu'minina, qalu anuminu laka wata ba akal arzuna, ba anuminu bika ba, to nan ba zan shiga ba. No, akwai bambanci in aka sa amana bihi da amana lahu, sai shi fa amana lahu Lut, ba fa amana bihi Lut bal Qur'ani duk kalmar da ya faɗa akwai sako a cikin ta. Yuminu billahi wa yuminu lil mu'minina, ba yuminu bil mu'minina ba, sako ne muje.
ومن أسمائه تعالى القدوس.
Al-Quddus, daga cikin sunayensa maɗaukaki akwai Al-Quddus.
ومعناه
Fassararsa almunazzahu anin naqa'isi, wanda tsarkaka ga biran tawaya, duk wata tawaya tsarkaka ga biranta.
المطهر عن سمات
Shil hadasi, wanda ya tsarkaka daga alamomin faruwa, duk wata alama ta farare ba shi da ita, subhanahu ta'ala.
وسمي بيت المقدس.
Baitul Maqdis ya annahu yudahharu fihi min az-zunubi, ana tsarkaka a cikinsa daga zunubai, shi ake cewa da shi Baitul Maqdis.
ومنه وادي.
Wa Alwadil Muqaddas, shi ma akwai Alwadil Muqaddas, shine a cikin Ɗuri Sina wanda Allah ya zance da Annabi Musa alaihi salam, sakin ce muqaddas, tsarkakakke, saboda Allah ya zaɓi gurin ya zance da bawansa, gurin ya tsarkaka. Wa Ruhul Qudus, shi kuma Jibril kenan, Ruhul Qudus.
ووقع في كتب الأنبياء في أسمائه صلى الله عليه وسلم.
Ya zo a cikin littattafan annabawa, cikin littattafan annaba da suka wuce, a cikin sunansa mai tsira da amincin Allah al-Muqaddas.
أي المطهر
Min zunubi, wanda ake tsarkakewa ko abin tsarkakewa daga zunubi.
كما قال تعالى.
Kamar.
Kamar yadda Allah maɗaukakin sarki ya ce liya gafira laka Allahu dhanbika wa ma ta'akhkhara.
ليغفر لك الله تقدم من ذنبك ما تأخر.
Eh,
أو الذي يتطهر من الذنوب
yutahharu bihi min az-zunubi, ko kuma ana nufin wanda ake tsarkaka da shi, wato min az-zunubi, daga zunubai, an haɗu da shi za a zunubi zai wanke.
ويتنزه
Bi ittiba'ihi anha, kuma ana tsarkaka ta hanyar binsa anha ga buran zunubi, duk sai a wanke an bi shi alayhi salam.
كما قال تعالى: ويزكيهم.
Kamar yadda Allah maɗaukakin sarki ya ce
وقال: ويخرجهم من الظلمات
yana zulumati ila nuri, haka ne.
أو يكون مقدسا بمعنى مطهرا،
Muqaddasan, muqaddasan zai zama muqaddasan, abin tsarkakewa, ma'ana mudahhara, fassararsa shine abin tsarkakewa min al-akhlaqi zamimati, daga ɗabi'u marasa kyau, to safi da niyyati, da kuma siffofi na wulakanci na ƙasƙanci, da an tsarkake shi ga wurin wa'annan sallallahu alaihi wasallam, shine ma'anarsa.
مقدسا بمعنى مطهرا من الأخلاق الذميمة والأوصاف الدنيئة. ومن أسمائه تعالى العزيز،
Daga cikin sunayen Allah maɗaukin sarki akwai al'azizu, buwayayye.
ومعناه الممتنع الغالب،
Ma'anarsa al-mumtani'u, wanda ya gagara, algalibu, wanda ya rinjaye, ba yanda za a yi masa wani ya taɓa rinjayarsa, shine al'azizu.
أو الذي لا
Amma dai lokacin da ya faɗi wannan sai shi al'azizu, sai shi alhakimu, domin duk gagararre wanda ya gagara, ya buwaye, ya faskara, ya fi ƙarfin kowa, to za ka da shi da kama karya. A tarihin duniya duk inda runduna take wacce take ragargaza ko'ina, za ka tara shugabanninta ba masu ilimi ba ne, wawaye ne kawai. Duk inda suka je ragargaza za su yi su ƙona, su lalata, su wuce, sun fi wutar daji ɓanna. To shi sa Ubangiji ya ce kan ɓaci kansa azizu, sai ce to hakimu ne shi, ba irin wa'ancan ba ne, komai da hikima yake.
أو الذي لا نظير له،
Ko kuma an ce al'azizu shine allazi la nazira lahu, wanda ba shi da kini ko kishiya, ko kuma wanda yake ɗaga darajar waninsa.
أو المعز لغيره.
Duk wanda ya so ya ɗaga, ya ɗaga shi ya ɗagu. In yansurukum Allahu to fala galiba lakum wa in yakhzulukum fa man zallazi yansurukum min ba'di. Duk wanda ya taimaka ya gama taimako, ba wanda ya sai rinjaye shi. In ko ya rabu da bawa, to ba wanda zai iya taimakon sa.
وقال تعالى: ولله العزة ولرسوله، أي الامتناع وجلالة القدر.
Allah madaukakin sarki ya ce wali rasulihi. Kada al-imtina, wato tsaruwa gaburan wulakanci, wa jalalatul qadari, da kuma girman alƙadari da buwaya.
وقد وصف الله تعالى نفسه بالبشارة
Bil bisharati wan nazarati wan nizara.
والنذارة،
Allah madaukakin sarki ya siffanta kansa bil bisharati da albishir, wan nizarati da gargaɗi.
فقال: يبشرهم ربهم برحمة منه ورضوان.
Sai ce rabbuhum bi rahmatin minhu wa ridwanin. Kaga yayi wa siffanta kansa da cewa yana yin albishir shi ma.
وقال: إن الله يبشرك بيحيى
Ya ce kuma an Allah bashiruka bi haya musaddiqan bi kalimatin min Allah. Shine to kaga Allah ne shi yana maka albishir.
وبكلمة منه، وسماه الله تعالى مبشرا ونذيرا.
Wa bashira. Allah madaukakin sarki ya ambaci manzon Allah mai tsira da amincin Allah mubashiran wa naziran wa bashira, duk sunansa ne.
أي مبشرا للأهل طاعته،
Mai yawan albishir da ahadi da'atihi ga ma'abota biyayyarsa,
ونذيرا لأهل المعصية.
kuma mai gargaɗi ga ma'abotan saɓon Allah subhanahu wataala.
ومن أسمائه تعالى فيما ذكره بعض المفسرين طه
Daga cikin sunayen Ubangiji maɗaukakin sarki cikin abin da ba'arin masu tafsiri suka ambata akwai Ɗaha wa Yasin.
وقد ذكر بعضهم أيضا أنهما من أسماء محمد صلى الله عليه وسلم، وشرف وكرم.
Waɗansu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama wa sharrafa wa karrama. Wasu kuma ba'arin malaman kuma sun ce wa'annan suna cikin sunayen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama wa sharrafa wa karrama.
فصل.
Fasalun.
قال القاضي أبو الفضل وفقه الله تعالى.
Ya ce wato istidraku fi sifatil khaliqi wal makhluq, zai istidraki ne wajen siffar mahalicci da kuma abin halitta. Qala al-qadi Abul Fadl wa faqahu Allah ta'ala. Alqali Abul Fadl shine Alqali Iyad, Allah ya masa gamdakatar, ya ce
وها أنا
azkuru nukutatan, ya ce ga na a yanzu ambaci nukutatan, wata hikima. In aka ce nukuta shine mas'ala mai zurfi wacce take buƙatar cikakken bincike kafin a fito da ita. An ciro ta ne daga haƙa, wanda za ka ɗauko magirbi kana son ka tono zinare ko wani abu, sai kai ta haƙa, kai ta haƙa. To a nan aka ciro wannan kalma ake cewa nukuta. Dukkan masail a wisa ta taju ila tadqiq, to ita ce nukuta, jam'insa nukatu. Yace zan ambaci wata hikima, uzayyilu biha hazal fasala, zan yi wa wannan fasalin kamar jela, da shi zan kammala masa beza da masa geza.
أختم بها
Hazal kisma, da ita kuma zan cika wannan kismin da mulkawa.
وأزيح
Al ishkala biha, da wannan fasalin da nake so zan yi, zan kau da al-ishkala, rikici,
فيما تقدم
cikin abin da ya kamata na siffofin da aka yi ta faɗa da sunayen Allah da na manzo Allah sana ta faɗa. Yace zan cire al-ishkala, rikici, an kulle da ifil wahami, dukkan mai raunin tunani, saƙimar fahami, da kuma mai wato wanda yake da raunin fahimta.
تخلصه
Min mahawi tashbihi, sai ta kuɓutar da shi daga rami mai zurfi na tashbihi, na kamanta Allah da wani abu. Ana fata mu fahimci wannan abin da yake so fa. So da wannan da yake cewa sunan Allah kaza, sunan annabi kaza, yanzu nan tunani zai tafi wani cewa duk sifofin iri ɗaya ne. Yace in kai haka ka tafi. Ya so ya ware maka me ake nufi da wannan, me ake nufi da wannan. Sai to khallisu min hawa tashbihi, ta fitar da mutum daga rami wanda ba shi da iyakar zurfi na kamanta Allah da wani. Wato zahazuhu, ta kuma nesanta shi tamwihi, ta kuma fidda shi daga shubahi tamwihi.
عن شبه
Tamwihi shine aiwa magana kwalliya, a kera ta baka gane baka fada. To sai ya fito da kai daga wannan. Kai ka je an yi ta maganganun nan, yana ta faɗa sunansa kaza, sunan Allah kaza, ya cewa abun kwalliya, to ya fitar da kai, kada wannan ta ɗauke ka kai wani guri.
وهو أن أن الله تعالى جل اسمه عظمته
Ya taƙida ya yi malakuti wa sana asma'ihi
أسمائه وعلي
Aliyu sifatihi
لا يشبه شيئا من خلقه مخلوقاته.
Yauwa, shine ya kudire cewa Allah madaukin sarki jalla ismuhu, sunansa ya ɗaukaka, fi azamatihi, a cikin girmansa, wa kibriyaihi, da kuma ɗaukaka san malakutihi, da ikonsa, wa husna asma'ihi, da kyawun sunayensa, wa aliyi sifatihi, a wata nusa kuma wa ula sifatihi, da maɗaukakan sifofinsa, la yushbihu shay'an min makhluqati. To kudura wannan bai kama da wani abu daga cikin abin halittarsa ba.
ولا
Yushabbahu bihi, ko ba a kwatanta shi da shi.
وأن ما جاء مما
Adalaqahu shar'u
على الخالق على المخلوق.
wa alal makhluqi Yani abin da izo mimma adlaqahu shar'u, wanda shari'a ta yi idlaqin sa, alal khaliqi, akan mahalici, wa alal makhluqi, da kuma abin halitta. A ce Allah shine alimu, annabi ali alimu, Allah shine mu'minu, annabi shine mu'minu. To wannan yake nufi fala tashabuhu bainahuma fil ma'anal haqiqi, babu kama tsakaninsa a cikin ma'ana ta haƙiƙa.
إذ صفات القديم
Bi khilafi sifatil makhluq, domin siffar kadimi mara farko mara ƙarshe tana saɓani da siffofin abin halitta.
فكما أن ذاته تعالى
Ta la tushbihu zawati, Kamar da zatin Ubangiji Maɗaukin Sarki la tushbihu zawat, ba ta kama da sauran zatuttuka.
الذوات. كذلك صفاته
Hakanan sifatul makhluqina, haka siffofinsa ba sa kama da su, ba ta kamanni da siffofin ababen halitta.
To is sifatuhum la
Tanfakku anil a'radi wal agradi, domin siffofin ababen halitta ba ta rabuwa anil a'radi da bijire-bijire, bijire-bijire, wannan abu ya bujiro, wannan abu ya bujiro, wannan abu ya bujiro. Wato akwai a'radi, akwai marad. Yanzu nan mutum ya ji yunwa, kaga ya bujiro masa, in ya ci abinci ta tafi, in sai ji kishirwa, in ya sha ruwa ta tafi, in ya gaji, in ya huta, to shine a arat. Amma in ya abin ya bujiro ya ƙi fita, sunansa maradu, sai likita ya shiga. Marad yana da banci da arad. Arad wanda zai zo kawai ya tafi, amma wanda in ya zo zai ƙi fita sai likita ya aiki, sunansa maradu. To shi siffar abin halitta tana haɗe da wayannan wala agradi da kuma manufofi. In yi haka akwai manufarsa, in yi haka, in yi shiru akwai manufa, in yi motsa, duk abin da wani halitta zai yi akwai buri a cikin sama banda Allah. Amin.
Wa huwa ta'ala munazzahun an zalika.
Shi maɗaukakin sarki munazzahun an zalika, ya tsarkaka buran wannan.
Bal lam yazal
Bi sifatihi wa asma'ihi, bai gushe ba da siffofinsa da sunayensa.
Wa kafa fi hadha qawluhu laysa kamithlihi
Ya isa a cikin wannan ƙauluhu faɗarsa laisa kamislihi shay'un, laisa kamislihi shay'un, bai ce laisa misluhu shay'un ba, akwai bambanci. Laisa misluhu shay'un, laisa kamislihi shay'un. In aka ce laisa misluhu shay'un, wato yana da kamanni ta wani ɓangare, ta wani ɓangare ba shi da shi. Amma ka ce kamislihi, ko ta wace fuska ba shi da kama da wani abu. Shine bambancin sai wannan kafin akwai ma'anarsa. Ko ta wace fuska, bi ayyi wajhin min alwujuhi, wannan ko ala sa'iril wujuhi ne. An kore furu'ul wannan mumasala ɗin nan guda 10 dai ya cire su a wannan. Ko furu'ul mumasala ai su ne 10 ne. Shine an yatta sifa bilki bari abu ko ya sama ya siffanta da girman rungujeje, to Allah ba shi da wannan. Duk abin da zaka, duk abu mai girma rungujeje, in aka samu wani mai girman kaga sun yi kama, abu bis sigari ko kuma kankanta, in yana kankani ne duk abu ne mai kankanta sun yi kama ɗaya. Au ya kuna jurman yuhayyizul makana, ya zama ganga jiki yana iya tsara guri. Yanzu wannan littafin da na ɗora a nan ya rufe katakon nan, jurmu ne. To duk abin da zai iya rufe wani abu ba wannan littafin, in aka samu wani yi kama da shi, inda nake zaunan ba wanda yake gani sai na ɗaga, kaga jurmu kenan, yana iya tsare muhalli. To Allah ba shi da wannan. In aka samu yayi wannan to yayi kama da makhluki. Ko kuma da huhuwa jihatun, shi ya zama yana da jiha, nan dama ta ce, nan haguna ne, nan gabana ne, nan bana, nan burbushi na to kaga li juha, to Allah ba shi da wannan. Aw ya kuna fi jihatin, ko ya zama a wani jiha. Yanzu ka gani nan a ina nake a jikin wannan tsoron? Ina daga arewa. To ka gani ina wato ina daga ina guri mai mahalli, wato ina daga arewa, gabana kudu ne, dama ta yamma, to Allah ba shi da wannan. To su ne furu'ul mumasala. Duk wannan wani abu ya kama da wannan shi kenan ba Allah ba ne. Ba yanda za a yi ka kwatanta shi da wayannan. Ta'ala.
Walillahi daru man ulama'i
Lillahi darru, lillahi darru kalma ce ta larabci, lillahi darru, lillahi darru Shafi'i. Hassan ibn Sabit kafin musulunci Wajen sarakunan gasasi na ce lillahi darru isabatin na damtuhum yawman bi jillaka fi zamanil awwali wal khaliquna ganiyahum bi faqirihim, ko wal khaliquna menene ganiyahum bi faqirihim wal mun'imuna ala da'ifil murmili awlad jafnata hawla qabr abihimu qabr ibn mariyatil karimil muflili murmili yugushawna hatta ma tahirru kilabuhum la yasaluna anis sawadil muqbili bidul wujuhi karimatun asabuhum shumul unufi min ad-diraz al-awwali. To sai ce lillahi darru isabati, lillahi darru shafi'i, lillahi darru, a ce madalla. In aka madalla da nonon da wani isha na uwarsa mai albarka izo da karatu mai albarka, shine lillahi darru man qala. Hadala da wanda ya ce min al-ulama'i, daga cikin malamai, wal arifin al muhaqqiqina, da masana masu tahqiqin tauhidi.
توحيد إثبات ذات غير مشبهة.
Mushbihatil lizawati shine tauhidi, shine isbatu zatin, tabbatar da zati gairu mushbihatin lizawati, wacce ba ta kama da duk zati ba.
ولا مؤثرة
Ilatin ane sifati, ba kuma wacce ta zama ba ta tsire ta ga siffofi ba. Zati ne bai kama da sauran zati ba, sannan ko bai tsire ta daga siffofi ba.
وزاد هذه
Wannan ya fita wa adilatin ane sifati, zati ne amma ai sami'u ne, alimu ne, basiru ne, su ne siffofin, ba za ka kore masa su ba. In mutum wani ya zama wa'adili kuma ya shiga wata hanya.
To.
Wa za da hazihin nukutata alwasidi rahimahullahu bayana, ka ce alwasidi ya ƙara wa wannan nukutar, wato wannan hikimar ko wannan matsala mai zurfi, ya ƙara mata bayani.
وزاد هذه نقطة الله. وهي
Maƙasuduna, ya ce wannan shine manufar mu, in ji alƙali.
فقال ليس كذاته
Yi zatun, ya ce laisa ka zati hi zatun, zatun Ubangiji babu wani zati da ya kama da shi.
كاسمه.
Wala kasmihi ismun, kuma haka nan sunansa ba wani suna irin da ya kama da sunansa.
ولا كفعله.
Ka fi'ilihi fi'ilun, kuma haka nan ba wani aiki da ya iri aiki irin na Allah.
ولا
Yanzu misali wannan abin na lasifikan nan, in zai shekara 100 haka yake, amma da za ka je ka saro itacen shuwaka a gindin itaciyar ko zogale ka dasa shi kana ba shi ruwa, sai ga ya kama ya yi fantsar. To ga wani aikin Allah kenan, wani aikin makaluki ne, ba zai canja ba. In ka je ka siyo mota, ko ka siyo ta miliyan tiriliyon, in ka bata haka za ta yi, sai ma tayin su riɓe. Amma ka je ka siyo tinkiya ko akuya ko kaza ko zabo, bayan shekara 10 sun fi ƙarfin, sun zama garke, amma na ba za ta ƙaru ba. Shine aikinsa, bayan da za a samu isanju. Sannan masu yin robot yanzu da ake wani cika baki ana robot yana kaza, wannan mutumin ƙarya ake. In aka yi shi shi kaɗai, sai da lantarki, sai da abubuwa da aka saka, iya wanda suka cusa masa shi kenan. Amma robot ba haihuwar robot, ba zai fa ba. A cewa i wa fi anfusikum afala tubsirun. Me yake nufi da fi anfusikum afala tubsiruna? Ka kalli lokacin da kake ƙarami, kowa zai gane lokacin da yake ƙarami. Ana ɗaukin bulala, ana kora mutum zuwa makaranta. In an yi mutuwa a gida yana ta munna, ai an yi mutuwa a gidanmu yau ba za mu je makaranta ba. Eh, kullum fatan sai rashin lafiya, da ya ji wani ɗan uwansa ba shi da lafiya, ni ma ai ba ni da lafiya, ko ce ya ce ba shi lafiya don kai je makaranta, ko ya san daidai wannan. Ana tafi ana tafi, in mutum ya zama saurayi, ana tafi ana tafi ya kai aure, ana tafi ana tafi girma izo. To wannan matakan gabaki ɗaya ba wanda ya sai hana kansa shiga, kuma ba wanda ya isa in ya kai na gaba ya dawo da kansa na baya, kowa ya shi. Ya ce kallo wannan ka gane mai iko shine in ya so kawai sai da kai, aikinsa ne wannan. Eh.
ولا كصفاته صفات.
Sifatun, wato ba ko kuma siffofinsa a ce sun yi kama da wata siffa, babu.
Min jihati muwafaqatil lafazin lafaza, sai dai ta fuskar da lafazi zai kama zai dace da lafazi kawai. A ɗauko kalmar wannan a haɗa, amma ba iri ɗaya ba ne a aiki. Lafazi ne kawai zai zo da an ce al'alimu a nan al'alimu, lafazi ɗaya ma ba ma'ana ɗaya ba ce.
وجلت الذات القديمة أن تكون لها
Sifatun hadisa. Jallati zatul qadima, zati wanda yake wato kadimi ta ɗaukaka, ta buwaya, ta fi ta tsarkaka an ta kuna laha sifatun hadisa, ta zama tana da sifa farariya.
كما استحال
An ta kuna zatul muhdasati sifatun qadima, kamar yanda ya zama mustahili a ce zati wanda yake fararre ya zama yana da sifa qadimiya, ya koro.
وهذا كله
Mazhabu alil haqqi, ya ce wannan baki ɗansa shine tafarkin alil haqqi was sunnati wal jama'ati.
والجماعة.
Eh, Allahu anhu shine tafarkin ahlul haqqi was sunnati wal jama'a. Kalmar cewa wato laisa ka zatihi zatun, wala kasmihi ismun, wala ka fi'lihi fi'lun, wala ka sifatihi sifatun, illa min jihatil muwafaqa wa lafazi lafazi. Sannan jallati zatul qadima an takuna laha sifatun hadisa, kamar sahala an takuna li zatil muhdasati sifatun qadima. Yace haza kulluhu mazhabu ahli al-haqqi was sunnati wal jama'a.
وقد فسر الإمام أبو القاسم القشيري تعالى قوله هذا ليزيد
Rahimahullah. Lahu bayana. Al-imamu Abul Qasim al-Kushairi, Allah ya ji kansa, wato ya fassara wannan faɗa li yazidahu bayana, dan ya ƙara masa bayani.
قال هذه آية
Yace wannan hikaya ce tashtamilu ala jawami'i masail tauhid, hikaya ce za ta tattare dukkan mas'alolin tauhidi.
وكيف تشبه ذاته
Zatul muhdasati, ya zatinsa za ta yi kama da zatin fararru?
وهي
Bi wujudiha mustaghniyatun.
مستقيم.
Mustaghniyatun, ita da samu wata mustaghniya, wadatacciya ce ga buran makaluki ko buran buƙata ko ce iri.
وكيف يشبه
Fi'luhu fi'ilal khaliqi, kuma ya za a yi aikin sa ya kama da aikin abin halitta?
وهو الغير
Jalabi insin unsin aw dafa'i naqasin hasala bi hasala, wala bi khawadira wa agradin wujida, wala bi mubasharatin wa mu'alajatin zahara.
نقص
Magana fa yake sosai. Eh, nan ne fa gundarin abin da ake so din. Wahiyar bi wujudiha mustaganiya, ta wadata ga burin buƙata. Kaifa yashbihu fi'luhu fi'lal khaliqi, ya aikinsa zai kama da aikin abin halitta? Sai ce huwa li ghairi jalbi unsin, shine bambancin aikin Allah da na bawa. Li ghairi jalbi unsin, ba dan jawo kai wani abu da zai kwantar masa da hankali ko dan yi masa amfani ba, inda aikin Allah ne. In kuma makhluki ne, li jalbi unsin aw dafa'i naqasin hasala, ko kuma zai aiki saboda kau da wata tawaya da ta faru, wala bi hawadira wa agradin wujida, ko kuma wata buƙata ko na bai ɗarso masa, shine wujida da aka samu. In dai bawa ne, in zai aiki haka yake. Hawadir din in ya zo, in ya soma aiki yana gini, sai gana da ya ce a rushe nan, bayan fa ya gama ya ce a cire nan, a sake wannan. Hawadir sai su zo masa, sai ga ba haka ya kamata a yi ba, a gyara wannan. Sannan wani kuma burin izo. To Allah aikinsa babu wannan. Wala bi mubasharatin, sannan babu mubashara, rungumar aiki. In ka ce mubashara, idan ka zo wa manomi in zai noma sai ya ɗauki fatanya sai ya noma, magini sai ya ɗauka sai ya sa, wanda yake kafinta sai ya yanka sai ya kafa, mai yin rubutu sai ya ɗauka sai ya yi. Wannan shine mubashara, abin da za ka yi da gabanka. Aikin Allah babu wannan. Wala mu'alajatin ko wahala, wahala wanda sai kayi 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 har ka zo kana gumi. To aikin Allah kaf babu wannan.
Zahara.
وفعل الخلق لا يخرج
An hazihil wujuh, amma aikin abin halitta baya fita daga cikin wannan fuskokin. Jalbi unsin ko dafa ina kasin hasala, aw bi hawa irin wujida, aw agradin wujida, ko mubasharatin zahara, aw mu'alajatin zaharat. In dai aikin bawa ne sai an samu wannan. To ana Allah ya tsarkaka ga buran wa'annan.
وقال آخر
Min mashayikhina, wani daga cikin shehunan mai ishe,
ما توهمتموه
ma tawahhamtumuhu bi awhamikum, duk abin da tunaninku ibaku,
أو أدركتموه
tumuhu bi uqulikum, ko kuka riske shi da hankalinku, hankalinku ya baku, ya ta tunani har ya gano, fa huwa muhdasun mislukum, ko me shi ma farare ne irin ku.
وقال الإمام أبو
Abul Ma'ali Al-Juwayni, Abul Ma'ali Al-Juwayni, Walid ad-Dahri wa Hidil Asari, sahibu ta'alifi Juzailun al-Muhakkak wa Uzaiqun al-Murajjab, Shaykhul Mashayikh. Ai suna ziga shi sosai. Su dai su Gazali almajiran da shi Gazali yake takama duk karatunsa.
Baba ma da babansa. Girma ya girma.
من اطمأن إلى موجود
Man idima anna ila mawjudin, wanda inutsu zuciyarsa ta bashi akwai samamme, intaha ilaihi fikiruhu, tunaninsa ya kai ga wannan, ya tuna akwai samamme, amma da tunani ya gane wannan samamman, kuma yana iya suranta shi a kwakwalwarsa, fa huwa mushabbihun, mai kamanta Allah ne. Duk abin da zuciyarka ta baka, amma sai hikima ce man idima anna, zuciyar ta amince, amma in wasuwasi yake baya ciki, banda mai wasuwasi. Amma zuciyar ta amince ta yi tunanin wani abu, tana surar tashi a cikin tunani, to ta zama mushabbiha, ta kamanta Allah, shi kenan sai wuta. Amin, subhanallah.
Amanna ila nafi mahadi.
Wa huwa mu'addil. Wani man idima anna ila nafil mahadi, wanda kuma zuciyarsa ta kwanta da isa korewa tsura, wa huwa mu'addilun, shi ko mai wato mulhidi ne, ya wato zuciyarsa ba shi sha ba Allah, duk abin da yake gudana ba Allah ba ne, kawai ɗabi'a ce, zuciyarsa ta amince da haka, wa huwa mu'addil, ma dan wuta ne. Yayi tadila, ya cire Allah ga baki ɗaya, babu, ya zo mulhidi. Shi ma sai ce ɗima anna, sai zuciya ta amince ta kama, an wasuwasi take ba komai.
In ada'a bi mawjidin.
Bi mawjudin.
Bi mawjidin.
Bi mawjudin.
Bi mawjidin.
Bi mawjudin.
In
an darki haqiqatihi fa huwa muwahhidun. Wa in qada, idan ya yanke a zuciyarsa bi mawjudin, akwai samamme, ya tarafa bil ajizi an darki haqiqatihi, ya yi ikirari, ya tabbatar da gajiyawa a bisa riskar haƙiƙarsa, ta fa huwa muwahhidin, wannan shine mai tauhidi. Ya yadda akwai subhana man la alamu qadrahu ghayruhu, ba wanda isan kadarinsa sai shi kadai. Ma qadarullah haqa qadarihi wala yasiful wasifuna kun hasufati. To sai an kai da nan ne sannan tauhidi ya tabbata. Amma in dai zuciya za ta dinga ba mutum wani abu tana suranta masa ya karɓa, mushabbihun, in ya ɗauka babu Allah mu'addil. Amma in ya yadda akwai samamme, amma hankali da riska da abin da wani ake iya riskar wani abu da shi ba zai iya gane shi ba, to shine mai tauhidi.
Wa ma ahsana qawla Zinun.
Zinnunil Misri ya ce ma mamakin kyan magana a Zinnunil Misri da ya ce a ce haqiqatu tauhidi, haƙiƙanin tauhidi shine
an ta'lama anna qudratallahi ta'ala fil ashiya'i
bila ilajin, ka sani cewa ƙudurar Allah a cikin komai bila ilajin, ba tare da wahala ba ne.
Wa sun'uhu laha bila mizajin, aikinsa kuma da gabin halittar da zai yi bila mizajin, ba tare da madda ba ne.
Wa illatu kulli shay'in
Sun'uhu, illa komai sun'uhu kawai sai ya yi shi.
Wala
A'a. An ta'alama anna qudratar Allah ta'ala fil ashya bila ilaj, ba tare da wahala ba. Wa sun'uhu laha bila mizaj, ba tare da madda ba. Idan magini zai yi gida, sai ya samo yashi, ya samo dutse, ya samo siminti, an samo rodi, to wannan mizaj kenan. Mutum akwai jini, akwai tsoka, akwai majina, akwai yau, akwai waye, wannan mizaji ne. To Allah duk abin da zai ba ruwansa da wannan. Ilaji ko shine sai an zo an zana gidan, sai an zo kuma an yi haƙa, sai an zo an yi kwaɓa, ana zubawa, ana gini a hankali har aka inda ake so. Shi ko wannan ina ma amruhu iza arada shay'an an yaqula lahu kun, abin da yake so ya ga maka kenan. Kun fa yakunu, ko menene. Alam ɗin nan gabaki ɗayanta wadda duniyar mu ba ta foce ƙwarar yashi a cikin yashin kogi ba, gabaki ɗayanta in yana son irin ta su trillion baya buƙatar wata sinadari da zai haɗa, ko ya ce kun kawai shi kenan, take zai zama. Da iya shekarun da zai da lokacin da zai expiring gabaki ɗaya zai zama. Duk abin da kawai in ya faɗa ka shi kenan, da girmansa da tsawon lokacin zai mutu duk an gama da shi. Ya ce to wannan shine tauhidi. Bila ilajin wa sun'uhu laha bila mizajin wa illatu kullu shay'in sun'uhu. A ce dalilin yin wani abu kawai ya so yayi, kamar ya ce ya ba mutum baiwa, a ce me ya dalili, ba ruwanka. Cancanta ya katassu bi rahmatihi man yasha, fadlullahi yutihi man yasha. Wanda duk iso ewa shine cancantarka, amma ba wani abu za ka yi wa Allah iso ba.
Wa ma tusawwiru fi wahmika
Fi wahamika fallahu bi khilafihi. Duk abin da kake suranta shi a cikin tunaninka, fallahu bi khilafihi, Allah sabanin haka yake.
Wa hadha
Kalamun ajibun nafisun muhaqqiqun. Alƙali kenan. Kalamun ajibun nafisun muhaqqiqun. Kaga wannan duk abin da yi wallahi daidai nan hadarin kowa iki. In ba a gane Allah da wannan ba, mutum zai tafi lahira yana da tashbihi ko da ta'dili, sai ya fada wuta. Shi kuma annabi alaihi salam ya zo ya tabbatar da tauhidi ne. Shi babban abin da ake so. Musamman yanzu da ake ta shigo da maguzanci da sunan karatu. Ana karatu shi kansa kun kunin ana tunanin to bayan ta ko menene, kaga shirme. Mutum zai shiga wani ya tafi ya tabbata a wuta gaba ɗaya. Wal fasl al akhir.
والفصل الآخر تفسير قوله
Laysa kamithlihi shay'un. Wato jumla ta farko kenan, fassara ce ta laysa kamithlihi shay'un. Wayancan da dinga faɗa ɗin nan, wato yana cewa wato inda yake cewa laysa ka zatihi zatun wala kasmihi ismun wala ka fi'lihi fi'lun wala ka sifatihi sifatun ila min jihati muwafaqati lafzi ma'ana, shine ma'anar wannan tafsirin liqaulihi ta'ala laysa kamithlihi shay'un.
والثاني تفسير لقوله لا يسأل عما وهم
Amma ya fa'alu. Shine
يسألون.
Shine wannan din shi ma.
والثالث
A'a, shi ma shine wannan da shi ko yake cewa wa huwa li ghairi jalbi unsin aw dafi naqasin hasala wala bi khawadiri wa agradin wujida wala bi mubasharatin wa mu'alajatin zahara. Su shine wannan fassarar la yusalu amma yaf'alu hum yusaluna. Wasalisu abu na uku
والثالث تفسير قوله قولنا لشيء إذا أردناه
tafsirin qawlihi nahu an naqula lahu kun.
كن.
Fayakunu shine wannan shi kuma an ta'alama anna qudratal lahi ta'ala fil ashiya bila ilajin wa sun'uhu laha bila mizajin wa illatu kulli shay'in sun'uhu wa la illata li sun'ihi. To shine fassararsa dai akan wannan sai dora su.
A cikin ثبتنا الله إياك على التوحيد والإثبات والتنزيه وجنب.
Yace sabbatana Allahu wa iyyaka wa ala tauhidi wa tanzihi. Yawwa, shine abin da yake so, sabbatana Allahu wa iyyaka ala tauhid.
Amin.
Allah ya tabbatar da mu da kai akan tauhidi wal isbati. Isbatin da yake nufi ba isbati zati ba.
To.
Wannan wanda bai yadda da wani bai kafiri ne. An yadda da shi, amma siffofin da aka faɗa da suka bambanta da siffofin sararru shi yake nufi. Allah tabbatar da mu akan wannan. Watan zihi da tsarkakewa.
وتنزيه وجنبنا طرفي دلالة والرواية.
Wajen nabana ɗarafai dalalatu walgewaya. To ya raba mu da wato baki biyu, baki harshe biyu.
Eh.
Domin akwai nan akwai nan, shine ɗarfai tawada wala tastaqsi fil amri kullihi kila ɗarfai qasidil umuri zamimun. Duk abin da yake yi wato ya rinjaye nan ko ya rinjaye nan ba mai kyau a ciki, ba mai kyau.
To.
Shine wato a samu an sami tafriɗi ko ifradi. In aka samu farraɗa to ya tauye, bai kai inda ake so ba. In aka samu a faraɗa kuma ya wuce gona da iri. Kar ka gaza, kar ka wuce gona da tsakiya ake so ka tsaya. Shine ce tarfayyar dalalati wal giwaya. Kar mu samu daga gefen ko mu samu cikin dalala ko kuma gewaya.
To من
To wannan kowanne ya samu mutum ya zama batacce ne, sai dai a tsama tsakiya. Alwasudu nan ake so, shine tauhidin. Yasa Annabi alaihi salam yake cewa da mu a wajen magana da yake akan annoba, hadisin annoba, la adwa wala dira wa firra min al-majzumi kama tafiru min al-asadi. To ɗarfai dalalatu wal giwaya ne. Duk wanda ya yadda annoba tana samun mutum da kanta ɓatacce ne, ya wuce gona da iri. Wanda kuma ya yadda ba ta samun kowa, shi kuma ya wuce gona da iri, shi kuma ya soke. In ka soke ka halaka, in ka tabbatar ka halaka. Sai dai ka zama tsakiya cewa tana nan ma ba ta da tasiri sai da izinin Allah. To a nan ka kuɓuta. To wannan shine tarfayar dalalati wal giwaya min at-ta'dili wa tashbihi. Wato dalala min at-ta'dili, wato an sa an ce babu Allah.
Eh. To.
Algewaya kuma shine tashbihi, a ce akwai alama a siffanta shi da wani. Muna roƙon Allah ya mana wannan bi mannihi wa rahmatihi, da baiwarsa da jin kansa. Amin, amin. Alhamdulillah.
Amin.